To, assalamu alaikum. Wata sabuwa. Zuwan babban bako Alhaji Lamine Zeine, ko kuma mu ce Alhaji Malam Lamine Lamine Zeine, Prime Minister, shugaban gwamnatin CNSP. Kowa ya san shi, wannan shugaba mai dattako, mai karamci da kuma halayya ta gari. Zai kawo ziyara, aka ce insha Allah kwanan nan a cikin babban birnin Tripoli. Zai zo Libya dai ya kawo ziyara, za mu ce a Cilaman dai zai zo Libya. To, wannan ziyara da za a zo, muna addu'a, mun san cewar insha Allah gyara ne da kuma tattaunawa akan harka ta diplomasiya da maƙwabtaka da kuma matsantsalunmu da muke damuwa da kuma abubuwan da kira da koke da muka yi akan wannan al'amari da ke faruwa. Kowa ya sani shekaru masu tarin yawa tsakanin Libya da Niger ana alaƙa, ana maƙwabtaka, ana zumunta, zumunta ta musulunci ko kuma a maƙwabtaka da ake yi ta musulunci, kuma da maƙwabtaka da ta halitta ta makwabci da makwabci ta yanki na Afirka. Sannan kuma mu mutanen ƙasar Nijar muna zaune a cikin wannan ƙasa shekara da shekaru bila adadin da muke zaune. So tari in matsala ta taso, akwai alfarma da shugabanninmu suke nema da yadda za a yi a gyara, a neman mu mafita da sauransu, a neman mu alfarma na matsalolin da suke faruwa. Kowa ya ga irin kiraye-kirayen da muka yi akan wannan karo. Muna son wannan matsala ta zamanto ta ƙarshen ƙarshe insha Allah da iko Allah, ko gare mu ko gare su, ko ya zamanto matsalar nan muna addu'a a wajen Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa matsalar nan tamu ta zama ta ƙarshe. Daga wannan karo ba za mu ƙara kai kuka ba, ba za mu ƙara kira ba daga wata matsala kan Libya, ko dai ya zamanto mun daina zuwa Libya, mun yi zaman mu, an buɗe mu wasu hanyoyi, ko mun haƙura mun koma, ko an kwashe mutane, ko kuma ya zamanto cewar an yi gyara tsakanin Libiyawa, gwamnatin Libya da gwamnatin Niger, an yi zama na diplomasiya akan hiddo wata takarda ko akan maslaha akan takarda inda mutanen mu za su zauna lafiya kamar yadda ake zama sauran ƙasashe lafiya. Da haka wannan ziyara da Baba Alhaji Malam Lamine Zeine zai kawo, muna addu'a Ubangiji ya Allah ya sa dukkanin ƙorafe-ƙorafen da muka yi, wanda muka yi, insha Allah muna jira Allah ya sa an zo a tattauna a kansu, a kuma ɗauki mataki, a kuma yadda za a yi a kawo ƙarshen abu. Wannan ziyara ce babba, babban bako wanda zuwan shi dole ne Libiyawa da kansu za su jinjina, za su ji daɗin zuwan wannan babban bako. Kuma akwai dattako da karamci da diplomasiya da kyau da alaka da ake tattaimakanni ko cuɗanni in cuɗanni ka tsakanin Libya da Niger. 'Yan Niger suna da adadi, suna da yawa cikin Libya. 'Yan Libya kuma akwai su ma mutanen da suke cikin Niger 'yan Libya. Duka kenan makwabta ne wanda suna taimakekeniya, akwai kasuwanci, akwai ayyuka da ake yi da sauransu. Kuma gwamnatocinmu akwai kyakkyawar diplomasiya wadda ta shugabannin baya da suka wuce sun yi alaka, shugabannin baya wanda suka gabata sun yi alaka, kyakkyawar alaka, an yi zumunci, an yi alaka. Kuma wa'an gama da suka zo suna da kyakkyawar alaka, suna da kyakkyawar alaka, suna zumunci. Don haka kowa ya ga irin ziyarce-ziyarcen da shi Lamine Zeine yake kaiwa a sauran ƙasashe ko a diaspora da Indiya ta yana zaunawa da mutane. Muna kira ga shugabannin da za su wakiltar mu su je su yi kira don Allah su jaye nasu bukatu, su haƙura da su, su gayi bukatun al'umma, su gayi korafi na al'umma da kuka na al'umma da talakawa da bayan Allah da suke cikin damuwa cikin gidajen kaso rufe da sabon gidajen kaso da aka buda wanda suke ga Sahara, suna can an rufe mun mutane suna cikin Sahara. Wallahi bidiyon nan da na zo ne ta neman taimako da nake neman wani ɗan uwa taimako, wallahi mutane da yawa suka kira ni suka ce su ma suna da ƴan uwansu da suka ɓace, wasu ba su san inda suke ba, wasu kuma da yawa ƴan uwansu suka ce suna can, wallahi can suke, suna nan suna ƙoƙari su yi belin su. Kowa kusan sai ka ji ga kamar kowa mana da mutane gidan kasu, sai ka ga duk ɗan Nijar ma yana da mutum gidan kasu. Wannan al'amari, dan Allah dan Annabi, shugabannin mu ku sa baki cikin al'amarin nan, ku yi ƙoƙari, ku yi iya bakin ƙoƙarin ku da ba da shawarwari ga matasa, da jawo matasa ga jiki, da nuna musu wasu hanyoyi su waye su gane akwai wasu ƙasashe da ya kamata a dinga gaya musu. Su matasa idan kuka gaya musu da kanku za su fa ɗaukan magana, ba kamar ɗan ƙasa ba, ɗan uwansu in ya zo ya gaya musu za su ɗauka. Ku nuna musu cewar akwai ƙasashe na Turai ya kamata a ce suna wucewa, akwai ƙasashe na Afirka wanda suke ƙasashen nan su kuma suna da dokoki da ka'ida da kuma yadda ake in ka can zaka iya ka zama ɗan ƙasa ma. Ya kamata a ce mutanenmu sun ɗan canza. Ya kamata ku nuna masu ko cikin siyasa a samu changement. Ya kamata 'yan Nijar su ɗan samu changement na game da zuwa Libya, a ɗan takaita, a dakata abun Libya. Zuwan da aka mata ko shekarun da aka ɗauka ana zuwa sun yawa, trop c'est trop. Muna addu'a kullum, addu'an mu shine Allah ka kawo mu ƙarshen matsaloli da mu da Libiyawan gaba ɗaya.
Ko gare mu ko gare su, Allah ka kawo ƙarshen wannan wahala da ake ciki dukkan mu baki ɗaya.
Wannan shawara ce zuwa ga ambassador mu ta Nijar da sauran makarrabai irin su 'yan ukun sai da sauran délégué délégué. Kar ambassador, kar Premier Minister in Nijar ya zo ko kawo mai matsaloli wai irin 'yan kasuwa. Kar 'yan kasuwa su yi irin yadda aka taɓa yi lokacin nan. Akwai lokacin da gouverneur 'yan Agadez ya taɓa zauwa nan kusan je me rappelle wani lokaci. Ba ma wannan magana ake ba mutai, kawai matsalolin matasa 'yan Libi ake fama da shi, shi ya kamata a faɗa maya, shi kuma ya faɗa ma shugaban ƙasa, ba wai matsalar 'yan kasuwa ba. 'Yan kasuwa kowane lokaci suna turo kayansu ta jirgi ne, ta mota ne. Kenan wannan matsala matsala ce da ake samu ta alibidi, matsalar takardu da matsalar 'yan gidan kaso da ake fama, ba mu da jirgin da za a ɗaukan su a kai su, ko kuma ba su 'yan safara ba su da hanyar da za su fiddo 'yan gidan kasan su kai su gida. Saboda haka wannan ita ce abin da ya kamata awwal marra a fara faɗa maya. Bayan an tarbe shi da ruwa masu ƙamshi, ruwa masu sanyaya jiki, sai a fara gaya min matsaltsalun da suke faruwa a Libya. Amma duk wani ɗan kamasho ko kuma wani ɗan kasuwa da suka kawo matsaltsalunsu kai tsaye, wallahi sai mun ji injin su. Ko suwa in Madina kake ma, wallahi sai ka sha mu lafiya, mun fika bakin magana. Wannan shine. Kar su je a yi yan bani na iya, yan hana ruwa gudu, su je a manta da matsalar da ake fama da shi ta wanga kame kamen da matsalar da ke da kwai. Yan uwanmu suna can gidan kaso jingib, wasu watanni 1, 2, 3, 4, wasu shekara 1, shekara 2, shekara 3, wasu ba su da laifin fari, ba su da na baki, da an kama su an kulle. Shine matsalar mu a nan garin, da kuma matsalar ba san fasfor ba ko iƙama ko biza ba, abin da suka sani. Duk wani ɗan shagalen da ya ta faɗi irin matsaloli 'yan kasuwa, wallahi sai mun yi karan batta da shi. Wannan shine. Kuma wallahi za mu zama tsintsiya maɗaurin kiɗa. 'Yan TikTok ɗin mu nan ba baki aka fi mu ba fa. Billahi lazi sai mun ji injin 'yan kasuwa in dai har suka fito ba mu ga matsalolin mu ba. Saboda haka shawara, ku tabbatar kun ga matsalolin da suke faruwa a nan Libi, ɓangaren kame, ɓangaren 'yan gidan kaso, ɓangaren abin da ya shafi laissez-passer, ɓangare da dama ga sunan. Amma in ku saki ku sanyo ɓangaren kasuwanci, wallahi injin ku za mu ji. Nan so nawa kuna ta kullun, har yanzu akwai motoci ga hanya suna nan tahi. Amma in ku saki ku kawo magana ta cewa, wallahi injin ku za mu ji. Najib in ku ne na gargajiya yawwa. Dan yanzu wallahi yanzu ma aka soma.